Shugaba Bala Lau, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi bisa ayyukan alkhairi da yake na ƙoƙarin karantarwa da kuma tallafa ma waɗanda suke ƙoƙarin karantarwa. Amma idan an yi kuskure, in mun ga kuskuren ba za mu gushe ba, za mu yi magana. Shugaba, nasiha ce muke so wannan nasihan ta kai maka akan abin da ya faru a wajen rasuwan shugaba, tsohon shugaban Najeriya, Janar Muhammadu Buhari, Allah ya masa rahama. Mun ga kuskure kuma za mu yi magana saboda aƙidan mu ba ma shiru. Shugaba, har abada abin da muke faɗa shine a duk lokacin da ka aikata wani abu, wannan abun zai zamo sunna wa 'yan baya a matsayinka na jagora wanda kake jagorantar ƙungiyar Izala, kuma ƙungiya ce da aka kafa ta domin karantar da sunna. Nasiha ne zuwa ga shugaba, dan Allah wannan nasihan ta kai maka da dukkanin wani girmamawa, dan Allah ka ji tsoron Allah, kada ka zame mana matsala a cikin sunna shugaba. Kada ka zame mana matsala a cikin sunna. Kar ya zama kai ne a kullum bayan ka yi aiki na shekara 30 baya, an yi gwagwarmaya da kai wajen kafa sunna, an kore ku a garuruwanku, an ma ɗaure ku, an ma dake ku a wani wajen kuka je wa'azi domin kafa wannan sunna. Yanzu kuma ka zo kana ƙoƙarin ka rusa ayyukanka da kai a baya, ka zame mana matsala a cikin sunna. Ya zama a kowane sati ko duk bayan wata ɗaya akwai matsalar da zaka kirkire ta ka kawo ta cikin ahlus sunna, wacce za ta zamto cece ku ce, kuma bayan ka aikata abin ka tabbatar baka da hujja, sai ka ja gefe ka naɗa hannunka ka yi shiru. Kai amma ka ya kamata ka sani jama'an da suke cikin ƙungiyar Izala amana ne a hannunka shugaba. Wallahi tallahi Allah zai tambaye ka akan wannan. Abinda aka je aka yi a filin ta'aziyya da kuka je, wallahi ya saba wa sunnan Annabi Muhammad. Kuma kai jagora ne daga cikin jagorori na ƙungiyar da take jingina kanta zuwa ga sunna. Me kuskuren? Inda kai daidai za mu ayyada ka, ka musu nasiha akan cewa kada su yi zama na uku, kada su yi zama na bakwai, babu maganan zaman 40 ko addu'an 40 ko wani abu. To amma kuma a daidai lokacin sai ka ja gefe, sai ka ba da umarni mawa wa an ramman Izala akan cewa yayi addu'a. Bari mu karanta fatawar malaman da suke ganin fala haraja akan addu'an. Shin irin tsarin da ka bi kai addu'an shine tsarin da suka yadda a yi? Sai ka ja gefe kana ce amin, wallahi bid'a ne, bid'a ne, kuma da nufi kake wannan amin din. Sauran waɗanda suke gefe suke ce amin, wallahi bid'a ne, ba karantarwar sunna ba ne. Kar ka manta ka fa karantar da wannan abun a matsayin bid'a ne shekaru 30 da suka gabata. Ka karantar da bakinka akan bid'an taro a haɗu a wajen mamaci a yi masa addu'a jama'iyyan. Abinda sunna ta karantar shine kowa yi nashi, abinda manzo Allah ya karantar kenan. Kuma wannan abun ka karantar da shi shugaba, shekaru 30 ka karantar, ka karantar. Saboda haka kuna bagire ne wanda fa dole sai mun yi magana. Shine idan har ba a so mu yi magana, abinda nake faɗa shine ku daina kirkiran abubuwan da zai jawo magana a cikin sunna, ku daina aikata abin da zai jawo magana a cikin sunna. Amma na rantse da Allah, idan mun gani wallahi za mu yi magana. In mun gani wallahi sai mun faɗa, za mu yi magana, za mu yi. Saƙon da ka isar wa iyalan mamaci shugaba Buhari akan kada su yi zaman uku bayi da asali a sunna, banda na bakwai, banda na 40, Allah ya saka ma da alkhairi.